Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na da karkara, shirin da ke shiga lungu da saƙo na karkara domin ganin halin yadda al'ummar karkara ke rayuwa, domin sanar da mahukunta, hajiya gwamnati, malama hukuma da sauran malam masu hannu da shuni, ko Allah zai sa su gaggawa kai musu tallafi game da agajin ceto rayuwar al'ummar karkara. A wannan makon ma filin shirin da karkara ya yi tattaki tun daga cikin garin jihar Kano har zuwa yankin wata karamar hukuma da ake kira da Kunci, wanda muka sauka a wani lardi da ake kira da Galadimawa domin farauto muku bayanin yadda waɗannan al'umma ke rayuwa. Wanda kamar kullum, kamar ko da yaushe, muna tare da 'yan uwa abokan aiki waɗanda suke shiga cikin waɗannan yankuna domin ganawa da al'ummar wannan yanki su kuma ji ta bakin su irin yadda suke rayuwa a karkara. Amma tun kafin mu cikin wannan lardi, mun fara ganin matsalar da al'ummar wannan yanki suke fama da ita, wanda baya wuce matsalar hanya da kuma gadojin da aka samar wa al'ummar waɗannan yankuna domin sadar da sufuri tsakanin garuruwan da ke cikin wajen garin da kuma garuruwan da ke cikin waɗannan yankuna. Waɗanda waɗannan gadoji an fara su ne ba tare da an kammala ba, wanda hakan yake haifar da wata barazana musamman ma ta ɓangaren sufuri, wanda mu kanmu kafin mu shigo cikin waɗannan larduna sai da muka yi 'yan dabaru da motocinmu kafin mu ƙaraso cikin waɗannan yankuna. Amma dai ku biyo mu cikin shirin daga karkara domin ganin yadda al'ummar waɗannan yankuna ke rayuwa da kuma irin musamman ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwa na rashin sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya daga wakilan da suke wakilcin waɗannan al'umma. Sunana Mustapha bin Adam a koda yaushe wanda nake jagorantar wannan shiri, sai ku biyo mu.
To, Sale Usman. Sale Usman.
To, a wane karkara kake a yanzu?
A ƙaramar hukumar Kunci.
Wane gari kenan?
Galadimawa, ƙasar Ridawa.
To, baba, ku ne mazauna wannan gari kuma ku kuka ga jiya kuka ga yau. Akwai matsaloli da yawa na ga da suke damun ku. Ko za ka bayyana mana ɗaya ko biyu daga cikinsu?
Yanzu dai matsalar da ta fi damunta daga dam ɗin nan sai kuma wannan hanya da ba a gyara mana ba zuwa Kwari. Su ne muke cikin matsala.
Shi wannan dam da kake bayyanawa, menene matsalar dam ɗin?
Rusawa yayi. Rusawa yayi. Ya kusan karyewa, eh. Shi ne.
To, me kuke buƙata a yi muku da shi?
A gyara mana.
Tsawon shekara nawa kenan wannan dam yana haka?
Daga bara zuwa bana matsalar ta faru, shekara 5.
Da shi kuke amfani, kuke shan ruwan, kuke amfani da shi a gida?
Eh, da shi muke amfani.
To, wannan dam ɗin shekarunku, shekarunsa ko a'a a haka kuka same shi?
A'a. Mu muka yi shi ma.
Ku da kanku?
A'a. To, mu muka yi aikin leburancinsa. Da mu aka yi aikin. Wajen shekara 48.
Yanzu wannan dam ɗin ya sunansa?
Gari Dam. Galadimawa ba, eh.
Ka ce da shi kuke sha, da shi kuke amfani wajen abinci, da shi ake wanki, da shi ake yin komai. Ba ku da wani ruwa sai wannan ruwa?
A sai ruwan, sai kuma 'yan rijiyoyi da ake yi a cikin gidaje.
To, akwai wata barazana da wannan dam ɗin yake baku ga lafiyar ku ko ga 'ya'yanku ko ga matanku?
Mu bai matsa mana da komai ba, muna gindinsa, muna amfani.
To, me damuwar ku da dole sai an gyara wannan zabgewar da yi?
Idan kan ruwa ya ci mu, gurin da ya karye.
Kana ganin cewa idan damuna ta zo yakan yi yawan da zai iya cin gari ne?
Eh, zai yi.
An taɓa samun wannan barazana ta cin gari?
A'a, bai ci ba, amma yana nuna alama.
Yanzu wa kuke kira da ya zo ya gyara muku irin wannan matsalolin?
Mai girma gwamna.
Suna Isu Haruna Galadimawa, Ridawa, Local Government Kunci.
A Malam, ka yi batu akan abin da ya shafi ɓangaren noma. Noman rani kuma kake magana. Menene matsalar ku a wannan ɓangare?
Matsalar mu, to, akwai matsaloli da yawa. Ba ma samun wadataccen taki. Gwamnati ba ta taimaka mana. Kuma muna noman shinkafa da rani, da damuna ma muna yi. Yanzu ma da ita ga masara, ko yanzu ta zo ci za a yi, ana yi. Kuma muna sake noma wata, ga albasa, ga tumatiri, ga tattasai, ga taruhu, ba wanda ba ma nomawa yanzu ma da shi. Matsalar mu ba hanya da motoci za su zo su ɗauka kullum, ba a higowa a ɗauka yau da kullum. He mun kai kasuwa Ɗanbatta, Hiwaki, Kano. Akwai matsalar mota da ba hanya.
Mota ce ba ku da ita ko kuwa hanyar da mota za ta shigo ta fita?
Motar ma ba mu da ita, he mun nemo, kuma ba mu da hanya.
Ma'ana kana magana dai akan matsalar hanyar da motoci za su dinga shiga suna fita.
Eh, ƙwarai.
Kun taɓa kai kokenku dangane da abin da ya shafi matsalar wannan hanya ga hukumomi da wakilan da kuka zaɓa?
Eh, haƙiƙa mun kai. Mun kai wa ɗan majalisa mai wakiltar Kunci da Tsanyawa, Ya'u Garba Gwarmai. Amma kuma an ba da yanzu ana cikin yinta.
Me ake yi?
Hanyas.
Ma'ana kana nufin ka ce ya amsa kokenku kuma ya nemi muku aikin?
Ya amsa kokenmu, yana yin aikin yanzu.
Yanzu a wani mataki ake akan aikin?
A mataki yanzu gadoji ake yi. Hanya kwalta ce ba a zuba ba, amma an zuba birji.
Amma na kama ko a cikin lungu kuke ta yadda wannan dam ba zai ba da dama a yi muku hanyar da za a yi birji ko a yi kwaltar da za ta shiga wannan lungun ba?
Akwai hanya man sosai. Ga hanya da ta taso daga kasuwar Kuka zuwa gidan ruwa, ta fita zuwa nan ta nufi Kunci. Kuma dam ɗinmu gaskiya muna buƙatar gyaran shi yadda ta kamata. Don damunan nan muna jin gaskiya in ba a gyara ba da gaggawa, to gaskiya za a shiga cikin matsaloli da yawa.
To yanzu ka sake miƙa kokenka ga wannan ɗan majalisa naku da kuma hukumomin da suke wakiltar ku don su ji kuma su kawo muku agaji a samu a kammala wannan hanya, ga damuna tana tafi.
Yauwa, muna koka, muna roƙo ga ɗan majalisa Ya'u Gwarmai ya taimaka mana da Sani Bala da kuma gwamna Ganduje sarkin aiki ya taimaka mana ya ƙarasa mana wannan aiki. Madalla, mun gode. Allah saka da alheri.
Ya cikakken sunan malam?
Kuna tare da Abdulmajid Sale mai kifi, Galadimawa, mazaɓar Ridawa, Kunci Local Government, Kano State, Nigeria.
A kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ma'amala da wancan dam na Gari da ake magana. Wane matsaloli yake fuskanta shi wannan dam tsawon lokacin da kuke tare da shi?
Yawwa, shi wannan dam matsalarsa gaskiya tana da yawa, don ma iya wadda ma take manya-manyan gaskiya ƙirguwarta tana da wahala.
To a bayyana mana.
Sabida manya-manya dai akwai kimanin wajen ƙafa wajen 500 inda gaba ɗaya ruwa ya rushe shi, yana buƙatar gyara ba a gyara ba. Don garanti yanzu idan Allah ya kai mu damuna ruwa ya hauro ba tare da an samu gyara ba, tsakani da Allah zai iya karyewa. Idan Allah ya kawo karyewar dam ko tsakani da Allah, Allah ya san ya garurrukan da zai ci. Saboda sakamakon matsala ce babba, inda dam dai dam ɗin Gari dai ba dam ne ƙarami ba, kuma da garurruka da yawa wanda suka shafe shi ake tare da su suke aiki a kusa da shi. Kaga idan Allah ya kawo karyewarsa ya shafi mutane, rayuka suka salwanta, kaga ya zama na rashin kulawa gwamnati ne. Inda mun shigar da koke har yanzu masu dubawa masu zo su ga yayi, Allah bai kawo su sun zo ba. Kuma mun shigar da koke, mun shigar da koke, mun shigar da koke, ba shi da adadi ma, iya kukan mu gaskiya ya gama karewa. Har muna tunanin cewar to ko waɗanda muke aikawa ne ba su da masaniya akan harkokin, muke cewa to ko gidan gwamnatin jiha ma za mu tafi da kanmu ne mu kai wannan kuka. Saboda sakamakon duk inda yake ya rufta, babu shauran wani dutse da ya kare ko siminti, kawai iya rere ne yanzu. Kaga ya kai kimanin ya kai guri kamar bakwai inda yake ya rushe. To kaga ana buƙatar tallafin gaggawa shi wannan ruwa. Saboda shi dai datsi dai in aka ce babu dutse babu siminti, rere ba zai iya tare ruwa ba inda ya damuna ta ya hauro. Saboda sakamakon larura an ta samu dam ta samu jama'a, kuma ba sai waɗanda ke jikin ruwan gaba ɗaya ba. Idan ya haura ya karye, to kaga mu kanmu ba mu san ya inda zai je ba.
Wannan matsalar da kake bayyana tsawon wani lokaci tana damun ku?
Wannan ta kai tsawon kimanin shekara kusan 7 tana damun mu, saboda ba yanzu take ba.
A tsawon shekaru 7 nan ya taɓa yin wata barazana ne ta halaka rai ko salwantar lafiya ko wani abu makamancin wannan?
Eh to yanzu ne dai ake cikin barazana mai yawa. Daman can yanayi da duk aka ce in damuna ta yi ruwa dam yana datsinsa yana rubtawa, yana faɗawa cikin ruwa, yana ƙara rami gaba, yana yo gaba, kaga yana cikin barazanar ɗan adam. To bana ya fi koyaushe yi, don kuma ba a tunanin dai ba a gyara ba zai iya kai baɗi da lafiyarsa.
Tsawon wannan shekarun da ka bayyana, kun taɓa kai kokenku ga wakilanku da kuka zaɓa a majalisar tarayya ko ta jiha?
Ko a wannan yanayin an kai shi ga shugaban wannan mazaɓa na majalisar jiha kenan, kuma ɓangaren ciyaman na local government an sanar da shi, amma ba su ɗau matakin kulawa a kai ba.
Ma'ana kana nufin cewa ba su saurari kokenku ba?
Eh, tsakani da Allah ba su saurara ba, kinda ai ko inda an saurara ko da ba a tashi aikin ba, Za su turo wakilansu waɗanda za su duba wannan matsala. To ba a turo ba, ba mu ga wanda ya zo ya duba wannan matsala da muke ciki ba.
To idan yanzu za a ce ka bayyana, tun daga zaɓe ya zo kuma lokaci ne na neman ƙuri'a, ko don su nemi ƙuri'ar ku ai za su iya zuwa su yi muku wannan aiki. Ka bayyana musu irin matsalolin da ake ciki kuma da kira akan su zo su yi muku wannan aiki.
To kaga dai mu dai yanzu garin Galadimawa gari ne tsohon gari wanda yana da matuƙar tarihi, shine ake kiransa da gidan ruwa reka kenan. Sakamakon kaga mu nan idan ya haura, saboda mu za mu iya cewa waccan hanya da ake labarin ana yi, mu garin Galadima ba ta haife mu ba. Saboda mu kaga daga nan zuwa nan garin da za a je nan ce hanyar mu, daga nan zuwa Shuwakin ka bi wannan hanya ta Kandam, kaga nan ma ba mu da hanya. Saboda kaga waccan hanyar a misali kaga ana yi wa Kwari, Ridawa, Malamawa, abin da ya kai Sodawa ta kai zuwa kasuwar Kuka ta tsaya. To kaga mu nan abin da ya shigo Galadima, idan ruwa ma ya hige sai wanda ya iya linka zai iya haurawa. In baka iya linka ba ruwa tafiya zai da kai. Shikenan ban aka ce ruwa ya haura ba mu da hanyar tafiya wani guri. Ka ji matsalar mu da take babba a gwamnati.
To kai kira ga wakilan ku yanzu su.
To muna fata ga hukumomin da suka shafi wannan abu, muna kai korafinmu game da hanyar da ta shafi Galadimawa, ta shafi gyaran dam da muke buƙata. Muna fata Allah zai taimaka su kula da mu, su san su share mana hawayen mu akan kukan nan namu.
To masu kallon mu, muna tare da wasu bayan Allah a bakin wannan babban dam mai suna Gari Dam. Muna tare da
Assalamu alaikum, Jibrin Muhammad mai suna wanda aka fi sani da suna Magajin Yadi.
Wace karamar kuma?
Karamar kuma Kunci.
Sai kuma?
Assalamu alaikum, sunana Isyaku Abubakar, kasuwar Kuka, Kunci Local Government, Kano State.
Masha Allah. A malam, me za ka bayyana dangane da abin da ya shafi wannan dam da kuma matsalar take addabar ku a wannan karamar kuma?
To alhamdulillah, da farko dai ina ma Allah godiya subhanahu wataala da ya ba ku Rahama Rediyo ikon zuwa wannan karamar hukuma tamu ta Kunci domin ganewa da ido, domin yaɗawa ga mahukunta dangane da matsalolin da suka shafi wannan karkara tamu a cikin shirin suna Daga Karkara. Mun yi godiya ƙwarai da gaske, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Wannan matsala da ta shafi shi wannan dam matsala ce mai tarin yawa. Na farko dai akwai matsala wanda yake shi dam ɗin ya ce iya itace da sauran man sun girma a kai, wanda kowane lokaci cikin damuna idan ruwan ya yi ambaliya zaka ga cewa dam ɗin yana farfashewa, ruwa yana tsatsowa daga bayan shi, kuma jijiyoyi za su iya fitowa daga tsallaken dam ɗin zuwa wani tsallaken. Yin hakan barazana ce ga al'umman makusanta wannan dam, domin wata rana zai iya zuwa ƙila ruwan ya biyo ta ƙarƙashin wannan sauya ya tsallako daga cikin ruwan zuwa wajen ruwan. To kaga wannan matsala ce da za ta haifar da zai iya zama dam ɗin ya karye. Kuma daga cikin dam ɗin, yayin da ruwan yake ambaliya yana dukan gefen shi, zaka ga cewa dam ɗin yana zazewa, cewa yana ƙara riftawa, yana faɗawa. To kaga ita ma wannan babban matsala ce, babban barazana ce da take yi ga al'ummar da ke kusa da wannan yanki. Saboda haka wannan shine muke kira ga mahukunta da suka shafi ayyukan harkokin dama-damai da su kula da abun, domin daga baya dai an yi lokuta da yawa da cewa za a turo mutane su zo su gani da ido, su zo su yi complain, gashi za a zo a gyara, amma idan suka tafi shiru, ba za ka sake ganin kowa ba, kuma abin yana ƙara ci gaba ba baya yake yi ba. Saboda haka
To a kamar yadda ka bayyana, wannan dam gashi yana da matsaloli da yawa. Kamar wani matsaloli ne suka fi addabar ku kuke buƙatar kuma a zo a gyara a kansa?
To alhamdulillah, muna miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci kuka ziyarce mu a wannan karamar hukuma ta mai albarka ta Kunci, kuka zo gari domin ku ganewa idan ku irin matsalolin da suka shafi al'umma. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna da matsaloli da yawa, sai dai mu faɗi kaɗan daga ciki. Wannan dam namu, kamar yadda mai bayani na baya faɗa muku, damuna in ta zo ana samun barazana ta ɓarkewar ruwa. Watakila wannan damuna da ta wuce da yake an samu ruwa mai yawa, fita ya rinka yi yana nema ya ci garuruwan mutane, wanda akwai buƙatar a ce an zo a gyaggyara shi, a yi masa yasa domin gyara gefensa da ya masa hanya, domin shi kan wannan gidan ruwan da ka zo kake gani a baya da dam ɗin, shi kanshi yana buƙatar gyare-gyare, domin ba a zagaye yake ba, ana samun ɓarna daga mutane da yawa. Saboda mafi yawanci za ka ga ana zuwa ana ɗauke-ɗauke, wani lokacin a gano masu ɗauke-ɗauke, wani lokacin ba a ganowa. Amma in gwamnati ta higo ta ba da gudunmawarta, ta taimaka ta an zagaye wannan gidan ruwan domin amfanin al'umma, za ka ga an samu sauƙin irin ɓarnunnuka da ake samu. Kuma ga nan ruwan sha ne wannan da kake gani yake tsalle ta sama, ruwa ne yake zuwa wa al'umma suke sha. Babu alimu, za ka ga abubuwa da yawa babu su a ruwan. Akwai buƙatar gwamnati zo ta taimakawa al'umma wajen sanya alimu Da kuma samar da hanya da za ta zo har wannan gidan ruwa domin sauƙaƙawa ababen hawa da suke towa da su kansu ma'aikata da suke zuwa wannan gidan ruwa. To alhamdulillahi, muna godiya gare ku, muna fatan mahukunta za su duba su ga irin matsalolin da muke da su a wannan dam namu, su magance mana su. Muna muku fatan alkhairi.
Kamar tsawon wani shekaru kenan wannan dam yana haka, kuma kun taɓa yunƙurin a zo a gyara muku shi?
To wannan dam dai gaskiya alhamdulillahi yana da shekaru masu yawa, wanda mu kanmu ba za mu iya cewa ga tsawon yawan shekarun dam ɗin ba, amma dai da farawar wannan matsaloli da shi wannan dam yake fuskanta ba za su wuce irin shekara 20 ko zuwa 15 dai abin da ya zuwa yanzu. Wanda kamar yadda na faɗa maka daga baya cewa lokuta da yawa akan turo daga Ministry of Water Resources su zo su gani domin su ga cewa me ya kamata a yi wa dam ɗin. To kuma amma idan suka zo da zuma cewa yanzu za a zo, gobe za a zo, za a zo ba da daɗewa ba, sai ka ji abin ya shafe shiru, zancen ma ya wuce. Sai wata shekarar ko zuwa shekara 1 zuwa 2 sai ka ga an sake turo wa'insu mutane su ma su zo su sake gani, har sai ka rasa to ma shin menene ake zuwa ana yi abin, kuma kullum ƙara gaba yake ba baya yake yi ba. Wannan gaskiya matsala ce mai tarin yawa, wanda da shi muke kira ga gwamnati su zo su duba su kula da wannan abu domin a magance wannan matsala kafin ta zama matsalar da za ta fi ƙarfin jama'a.
Wannan ruwa da yake kwaranya yake tafiya garuruwa daban-daban, kana nufin cewa shi al'umma suke sha kuma shi ne ake amfani da shi a rayuwar yau da kullum?
Eh, wannan ruwa da kake gani da shi al'umma suke sha, kuma da shi ake amfani wajen yin ban ruwan ababen lambu da ake yin lambu da shi. Kuma sakamakon babu chemical da ake sawa da shi wannan da ake cewa alumu da abubuwa, za ka ga mutane suna kamuwa mafi yawanci da cututtuka. Amma aka samar da irin waɗannan kayayyaki, za ga cewa an samu sauƙin cututtuka na al'umma. Kuma abin da muke kira ga mahukunta su duba, akwai masu kula da gidan ruwan nan, mutane mafi yawanci ba a ba su haƙoƙinsu. Akwai allowances da ake bawa yan temporary ne mafi yawanci a gurin suke yin aiki, ba permanent and pensionable ba ne ba. Akwai buƙatar a ce ko dai a mai da su ma'aikata permanent, ko kuma a sanar da ƙaramar hukuma ta rinka ba su allowances ɗinsu kamar yadda ya dace domin su gaba da kula da wannan al'amarin, domin rahin ba su haƙoƙinsu yana janyo matsaloli a shi wannan gidan ruwan da kake gani. Saboda haka muna roƙon ita hukuma da ta duba, wato ainihin ta rinka bawa su duk wani wanda yake kula da wannan gida haƙƙinsa domin amfanin al'umma. Wannan shine shawarar da nake bayarwa. Muna godiya.
A ƙarshe, wani kira za ka yi zuwa ga mahukunta da wakilanku na tarayya da na jiha don su gyara muku wannan matsala?
Assalamu alaikum. Kiran da zan yi ga mahukunta, wannan dam dai kowa ya sani cewa dam ne mai matuƙar tarihi ba ɗan kaɗan ba, domin shine dam ɗin da ake kira da aka ce Tigari State, kuma daga ƙarshe aka zo aka raba aka ce masa Gari State. Wancan ana nema jihar Gari da shi ake biyarin cewa ana nema a raba jihar Kano ta zama state, cewa Gari State. To dam ne mai babban tarihi da muke kira ga gwamnati da ta yi ƙoƙari ta taimaka.
A ƙarshe, kai ma wane kira za ka yi ga Rahama TV da Rahama Radio sun zo kusa da kai, sun zo wannan karkara kuma sun ga wannan matsala, kai kuma ka bayyana da bakinka, wani kira za ka yi kuma wani fata kake da shi?
To alhamdulillah, wannan gidan rediyo mai albarka na Rahama, to mu Rahama ce wato ya zo mana da ita wannan karamar hukuma tamu, domin za ka ga mafi yawancin al'umma ma ba sa iya zuwa gidan rediyo ma su yi magana, amma Rahama Allah ya kawo ta cikin rahamar Allah ta zo wannan karamar hukuma tamu mai albarka domin ta duba ta gani da ido, ta ga halin da al'umma suke ciki a wannan karamar hukuma ta Kunci, kuma musamman irin abin da ya jibanci ruwa, abin da ya jibanci ruwan sha, ya shafi dam ɗin Gari. Muna godiya gare su, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya taimaka musu ta kowane fanni. Kuma muna kira ga mahukunta kamar yadda muka kira a baya da su taimaka, su taimaka, su taimaka, su kawo wannan Gari dam ɗin agaji. Yana buƙatar agaji domin duk tankunan da suke wannan gidan gaba ɗayansu da suke tura ruwa cikin garuruwan mutane, su kansu da a farfashe suke. Akwai buƙatar a canza su domin mutane su samu ruwa ingantacce. Muna kira ga hukuma da ta taimaka. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan rahama. Allah ƙara muku albarka, Allah ya taimake ku. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Dan uwana, ya sunanka?
Sunana Haruna Ibrahim, a mazaɓar Ridawa cikin garin Galadimawa. Muna fama da matsaloli na gadoji wanda ya taso daga garin Sodawa ya kama kasuwar Kuka. Amma yanzu Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya ba da aiki, an zo an yi aiki, ana nan ma kuma ana cikin wannan gadojin. An yi gada na farko da can wani wuri ana cewa da shi Shangel, ana nan an yi ta, an zo an yi a Malamawa. Muna da ragowar kwalbatai kuma wanda Allah muke roƙo Allah ya sa su ma a yi mana su a nan ƙaramar hukumar Kunci Local Government.
Ka ambaci cewa mai girma gwamna ne ke yin wannan aiki. Ya aka yi ku samu tabbacin cewa mai girma gwamna ne ke?
Eh, mun zauna da ɗan majalisar jiha, ya ce mai girma gwamna ya ba da wannan aiki.
To, waɗannan gadoji da kake bayyanawa cewa ana aikin su, ko za ka iya zayyana mana sunayensu da wuraren da suke?
Yauwa, akwai ɗaya tana nan idan ka zo ana cewa da gurin Gidan Mai Jigawa. Ɗaya ana cewa Gidan Yar Mota. Ta ukun su ita ce nan ake cewa da gurin Malamawa, Gadan Malamawa. Wannan su ne gadoji guda uku a cikin aikin da mai girma gwamna ya bayas.
Ita wannan hanya da za a yi waɗanda gadojin suke kanta, daga ina ta faro kuma ina za ta tsaya?
Yau wannan gada ta faro daga garin Sodawa. Wannan hanya ta faro daga garin Sodawa, shine iyakacinta Kasuwar Kuka.
To, a ita waɗannan gadoji da kuma ita wannan hanya, wane garuruwa suka haɗa ta yadda kuke cikin wannan matsala, kuma kai kana wakiltar dukkanin mutanen da suke waɗannan garuruwa ne?
Yauwa, akwai gari wanda ya taso da akwai Shangel, akwai gari ana cewa da Hiduku, akwai Tamburawa, akwai Kwari, akwai Galadimawa, akwai Zakirai, akwai Malamawa, akwai Ridawa, akwai Tsohuwar Ridawa, akwai Haɗin Yakubu, akwai Kasuwar Kuka, shine ta kama ta haɗe da kasuwa da ta haɗe da Ganjin Ɗan Zaki. Shi amma shi Ganjin Ɗan Zaki iya cikin ƙaramar hukumar Makoɗa ne. Kuma nan idan ka biyo ta haɗe da Shamakawa, Tashar Ɗan Baturiya, Gwalaida, Garin Sheme, ta zo ta haɗe ga nan ta koma kuma Shuwaki. Duk wannan hanya guda ɗaya ce. Kuma ta shiga wani gari ana cewa da hi Gadango, Kargo, Joɗaɗe, kasuwar Gagarawa, Haɗin Yakubu.
To, a tsawon wane shekaru kuna fama da matsalar wannan hanya ba ku samu wannan aiki ba?
Gaskiya a matsayina ni dai hanyar nan a ƙisa ne ma zan yi ta kai shekara 30 ana cewa za a yi hanyar nan, za a yi hanyar nan, Allah bai kawo mana ita ba he yanzu.
Kai kanka ta girme ka kenan?
Ni kaina ta girme ni wannan hanya, haka na taso na ganta. Da ainihi hanyar ma ba ta nan ta biyo ba, ta biyo ne ta kan dam. To kuma da Allah ya kawo aka canja wannan hanya ta koma ta Ridawa.
To, a kamar yadda ka bayyana cewa wannan hanya tsohuwa ce kuma ta daɗe ana fama da matsalolin da take haifarwa, kamar wani irin matsaloli ta haifar har kuke ganin ya zama lallai sai an zo an muku wannan aiki?
Yauwa, matsalolin da ta haifar a matsayinmu na manoman rani, za mu zo za mu noma, ba mu da hanyar da za mu fitas mu je mu kai wannan kasuwa. Ga idan damuna ta yiwu ka taho da mota, kana tunanin ma ya za a yi ka fita da wannan mota, ya za a yi ma ka higo da mota. Idan baƙo ne ma ka ɗauko, ko mai babur ka ɗauko, zai ce shi ba zai higa ba saboda rihin kyan hanyar. Ruwa wani lokacin sai ya kama ka iya gwiwa, iya gindi. Idan ƙorama ta kawo ma, dole kayan amfanin gonarka kana kallo sai dai ka haƙura da shi. Don mu nan cikin babban garin Galadima, idan damuna ta yi ma ruwa kuri yake mana ma, mun rasa yanda za mu. Muna kawo ɗauki, mun gaya wa gwamnati a taimake mu a yi mana aikin ɗakin, ya gagara. Kuma muna ba da gudunmawa 100 a cikin gwamnatin nan, amma mun kai koke, mun kai koke, abin ya gagara.
Kamar batun da ya shafi hanya, dole ta nan za a je asibiti, ta nan ake wucewa da marasa lafiya. Shin wannan hanya ta taɓa cin rai ne ko ta taɓa salwantar da lafiya ko wani abu makamancin wannan?
Mu yanzu babban hanyar wannan matsalas, abubuwan da muka gani ma ba zai misaltu ba, saboda akan wannan hanya an yi karaya, an kare, an mutu ba iyaka a cikin ƙaramar hukumar Kunci. Wannan hanya da ta ɗauko hanya daga Soda ta haɗe da Kasuwar Kuka. Mu 'yan cikin garin Galadima kuma idan damuna ta yi za ka kai matarka asibiti, sai dai ka ɗora ta akan keken hannu kana a haure da ita ruwa. Idan aka haure da ita ruwa, kana ka nemi mai motar da zai kai ma ita asibiti, ko ya kai ta Kunci ko Kazaure.
Kamar su irin wannan matsaloli na da suka shafi mata ko wajen haihuwa, an taɓa samun mace kafin a kai ta asibiti ta haihu ko an rasa rai ko wani abu makamancin wannan?
Eh, an samu matar da a cikin garin nan ma kafin ma a fitar da ita daga cikin garin nan Allah ya karɓi ranta, kuma ɓangaren haihuwa ce. Eh, Babban abin da ya jawo haka, na farko dai akwai rashin kyan hanya. Kafin mai motar da zaka kira ya zo ya ɗaukan ma mara lafiya, an samu matsala. Muna kira da ɗan majalisar mu na jiha, Garba Ya'u Gwarmai. Muna kira da ɗan majalisar mu na tarayya, Injiniya Sani Bala. Muna kira da Barau Jibrin Maliya. Muna neman ɗauki a tare da su. Muna neman ɗauki ga mai girma gwamna. Muna neman ɗauki da ƙaramin cikinsu kuma na kusanci na kusa da mu, Aminu Ciyaman Bayis.
Bashariya Ya'u.
Wani gari ne nan?
Galadimawa.
Ƙaramar hukumar Kunci kenan ko?
Eh.
Waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta? Misali, akwai batu na rashin asibiti, akwai batu na rashin hanya, wanda da muka taho ma mun ga cewa ana yin gadar dai ba a ƙarasa ta ba.
Ba a ƙarasa ta ba fa.
Waɗannan matsalolin ba sa damun ku?
Suna damun mu ƙwarai da aniya. Ai ba a yi mana ba. An ce za a ba yaran mu kuɗi ma na taimakon makaranta ma ba a ba su ba.
Suna da makaranta ne ko ba?
Suna da makaranta islamiyya, sai dai 'yan gari su koya musu.
Makarantar boko? Akwai makarantar boko?
Ba su da ita. Makarantar boko ba mu da ita. Ba a yi mana ba. Islamiyya muna da ita.
To, kina nufin kenan yaran ku ba sa karatun Kwata-kwata?
Ba sa makarantar boko. Kwata-kwata ba sa yi.
Sai islamiyya?
He islamiyya ta karatu.
Ita ma Islamiyya sai dai 'yan gari su koya.
Sai dai 'yan gari, malaman makarantar mu ba sa zuwa.
To ku kuma matan aure kuma fa, kuna da taku?
Mu ma ban mu da ita, ba su ba mu ba. Sun cinye kuɗi sun hana mu.
To yaya batun asibiti, kamar misali idan mace za ta haihu, shin kuna da wani asibiti ne wanda ake kwantar da mara lafiya ko kuma shaka tafi kuke da shi?
Wallahi ba mu da shi, saboda ko ni ma akwai ni da matsala haihuwa. Idan na ɗaya ce ba zai fito ta gunda zai fito ba, sai dai ya fito min ta gurin nishi nake ji. Sai in wuni in kwana ban haihu ba, sai an nemo mota. Ba mu da mota a gari. Ga ba mu da hanya mara kyau, ruwan ruwa ya balle mana sai dai a ɗora a amalanke a haye da bawa. Kin ga haka ma damuwan mu ce.
To akwai ungozomomi da sukan karɓi haihuwa a lokacin baya, ko kuma in ce a tun lokacin iyaye da kakanni.
A'a, wa'ancan sun mutu, wa'ancan sun mutu, he sabi nan Haruna ya sa mana.
Ku kuna da su? To akwai kuma wanda zaki ga sukan je su karanta, idan suka je suka karanta ko kuma zama ya kawo su cikin karkara, suna karɓar irin wa'annan haihuwa. Kuna da su?
Gaskiya ba mu da su.
Wanne kira zaki yi ga gwamnati domin ta zo ta duba irin wa'annan matsalolin naku, musamman ma fannin ilimi da kuma lafiya da ita kanta hanya?
Da za ta taimaka mana, ta zo ta taya mu taimako gurin Ubangiji da ya halicce mu, ta taimaka mana, ta gyara mana hanya, ta yi mana makarantar yara su ƙirƙa zuwa. Ga muna da yara babu ilimi, a tallaba mana, a riƙa taimakon mu da magunguna, ba sai dai mun siya da kuɗin mu ba. Ko za ka siya da kuɗinka, idan da asibiti kaga ka kanga za a baka. Yanzu ko sai ka haye ƙasa ka sayo, aikin ka mai rai ya wahala. Sunana Zinai.
Nan wani gari ne?
Galadima.
Wace ƙaramar hukuma?
Kunci.
Waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta?
Gaskiya mu nan ba mu da asibiti, sai dai Kunci da ake kaiwa hima aka kai mai haihuwa ba a bari a kwana.
Kina nufin ba ku da asibiti?
Ba mu da asibiti na kwanciya. Gaskiya ba mu da asibiti na kwanciya.
Har sai an je Kunci?
Eh, sai dai in ba Kunci aka je ba babu hihe wani nan ga can a can dan ƙauyen can Kwari, hi ma sai dai akai yara shaka tafi dai kawai a tawo. A rubuta 'yan magunguna ka ba a baka ka taho.
Su masu rubuta magungunan, shin akwai ƙwararrun likitoci a ciki?
Gaskiya babu ƙwararrun likitoci, kawai dai hakan nan ne.
Kuma ko da yaushe suna nan?
Ko a'a, to ba dai ko da yaushe ba, wata ran a same su, wata ran ba a samun su ma. Har sai dai ka nemi kuɗin mashin ka tafi Kunci. Kana ka je ka kai, in ko mara lafiya ce a biye abu ce dai a kai Kazaure. Tunda dan bata ma ba sosai ba.
To misali yaran ku su ba sa sha'awar karatun boko ne da misali ba za ku iya fitar da su zuwa Kunci su dinga zuwa makarantar boko ba, kuma a'a, ko ne ba ku da?
Ai mu nan ƙwararrun shugaban ma da za su riƙa ficewa yaro a kai shi nesan ma kin ga babu su a nan.
Ina mazajen ku?
Akwai, suna nan, harkar kin san harkar ƙauye he a hankali.
Ya sunanki?
Sunana Zainab. Zainab.
To Zainab, kina zuwa makaranta?
Eh, muna zuwa makarantar Islamiyya.
Ba kwa zuwa ta boko?
Ba mu da ta boko.
Ba ku da ta boko?
Sai ta Islamiyya.
To Islamiyya wanne karatu da wane darasi da wane darasi ake koya muku?
Ana koya mana da sabbi da wannan.
Ana koya muku Alƙur'ani?
Eh, ana koya mana karatun Alkur'ani.
Sai kuma me?
Ana koya mana wal fajar.
Misali, wa'annan surori da kika faɗa duk a cikin me suke?
Duk a cikin Kur'ani.
To kin ga shi yasa na ce wani darasi da wani darasi ake ba a koya muku wasu darasussukan sai Alkur'ani kawai? Kamar su Ahalari, kin san Ahalari? Kin san Ashmawi? Duk baki san su ba? Ba a koya muku?
Wa'annan ne.
Ana koya muku su alifun ba'un ko duk ba a koya muku darasin Larabci kenan?
Koya mana. Ba a koya mana na Larabci, he na Hausa.
Wane ne na Hausa?
Na Hausa su ne.
Abacada?
Eh.
Su ake koya muku?
Eh.
To malaman suna zuwa?
Eh.
Kullum ko da yaushe suke zuwa?
Suna zuwa taran, amma wasu taran ba sa zuwa.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda tattaunawar mu ta kasance da al'ummar wannan yanki na Galadimawa da ke yankin karamar hukumar Kunci, kuma kun ji irin bayanan da suka yi mana, musamman ma na irin matsaloli da kalubalen da suke fuskanta na rashin sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya daga wakilan da kan yi wakilcin al'ummar wannan yanki nasu. Sannan kuma kun ji irin koken da suka yi ga gwamnati domin a kawo musu ɗauki da kuma masu hannu da shuni, musamman ma ga irin waɗannan abubuwa da suke ganin yana zamo musu barazana ga rayuwarsu. A don haka, a madadin 'yan uwa abokan aiki wanda suka shiga cikin waɗannan yankuna domin farauto muku bayanan al'ummar wannan yanki, Salisu Isa Galadanci.
Masu kallon mu, kamar ko da yaushe, ni ne naku Salisu Isa Galadanci. Ku biyo mu a shiri na gaba don ganin yadda za ta kaya a cikin shirin da karkarar mu.
Sai kuma Malama Hauwa Jafar Bayero, kallabi tsakanin rawuna.
To masu kallo, suna na Hauwa Ja'afar Bayero, mu ci gaba da kasancewa a karkara.
Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Mustapha bin Adam wanda nake jagoranta gabatar da wannan shiri na da karkararmu. Sai ku biyo mu a cikin wani sabon shirin da karkara.